Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na musamman, fili na mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan dukkan muna cikin ƙoshin lafiya, Allah subhanahu wataala ya sa hakan, amin summa amin. Kamar yadda muka sani, wannan kafa na mu gudu tare mu tsira tare kafa ce wanda take shiga lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, ba don komai ba don mu san yadda za mu gyara al'umma mu ta zama ingantacciyar al'umma wajen abubuwan da ya shafi yara, ya shafi manya, ya shafi tsaffi da kowa, ma'aikata, halayyar ɗan adam da dukkan abin da zai iya zame mana alkhairi wanda za mu taka shi daga nan duniya har kiyama insha Allahu. Cikin ikon Allah da masa kudurarsa, yau mun samu bakoncin shugaban wata ƙungiya da ake kiranta ISWAF. Za ta mana bayani me ake nufi da shi, sannan yadda musulmai za su amfana da shi, yara, manya da kowa yadda za su amfana da shi. So tarin yawa idan aikin alkhairi ya bijiro, al'umma ba sa sanin yaya ake yi, domin yanzu rayuwar da muke ciki ya fi ƙarfinmu. Muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuranmu. Kowa yana neman abin da zai ƙara masa lada, abin da zai tsiratar da shi daga duniya har kiyama. In mun samu abin da muka samu da zai taimaka mana, kar mu bari wallahi al'umma musulmi mu riƙa tuna hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ce mana mu tsiratar da kawunan mu ko da barin dabino ne daga jahannama. Ya kamata mu san wannan kuma mu gyara, mu san abin da zai amfana da mu. Yau mun karɓi bakoncin Malama Hajiya, ko in ce Anti Halima Ibrahim. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka da zuwa. Barka da zuwa. Masha Allah. Masu kallo da sauraro za su zo su ji abubuwa da dama kamar wannan ƙungiya. Ana a cikin wannan ƙungiya za mu ɗauki tambayoyin saboda yadda za su gane su fahimta me ake nufi da shi. An ambaci wannan suna da wani suna da aka ce masa ISWAF. Malama, ko za ki mana bayani me ake nufi da wannan kalma ta ISWAF?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masu sauraron mu da kallon mu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Abin da ake nufi da ISWAF, ana nufin ihsan, shine wannan ih din. Ihsan, zakka and waqaf. So yana nufin hanyoyin tattali ko kuma samo kuɗi a Musulunci, ko kuma hanyoyin da maɓuɓɓuga na kyautatawa ta hanyar taimako da wa'yansu za su yi wa wa'yansu a institution na zakka ko kuma waƙafi.
Na waƙafi. Masha Allah. Watan dai wannan dai an ƙirƙiro shi ne, watan shi ISWAF ya zuma ihsan, zakka and waqaf foundation kenan.
Foundation,
Ma o gidauniya kenan.
Gidauniya ta yadda za a yi amfani da waƙafi da zakka don kyautata wa al'umma.
Masha Allah, masha Allah. Allah Ubangiji ya bada sa, Allah ya tabbatar mana da alkhairin da yake cikin sa, sharrin da yake cikin Allah ya kawar mana da shi. Yanzu ko za a iya gaya mana, domin na kaman an ce zakka kuma an ce waƙafi, ko ni na san masu kallo da sauraro da yawa za su san cewa menene to zakka, menene kuma waƙafi, menene kuma ake nufi da ihsan, menene bambancin su, menene bambancin shi ihsan ɗin, zakka ɗin da waƙafi, me bambancin su?
To, kamar yadda sunan ya zo, shi zakka dai mun sani yana ɗaya daga cikin pillars ko kuma shika-shikai na Musulunci. Wanda idan mutum ya kai wani minzili a dukiya da arziki, ko na gona ne ko na kuɗi ne, ya zama wajibi a kansa ya cire zakka. Wato ita zakka tana nufin wani ɓangare na dukiyanka za ka ɗiba ka ba wani wanda shi bai kai minzilinka a dukiya ba, wanda an riga an yi bayanin su a cikin Ƙur'ani, irin mutanen da zaka ba su zakka. Kuma akan yi haka ne wanda a cikin ikon Allah, shi a cikin hikimarsa ya ɗaukaka wa'yansu, ya ba wa wa'yansu dukiya, wa'yansu kuma bai ba su ba. To sai kuma dukiyar da Allah ya baka ba taka bane.
Ba taka bace.
Dukiya tasa ne ya baka ka raba wa bayin Allah daidai gwargwado.
Sosai.
Iyakacin abin da ya sa doka a kai. To wannan zakka kenan. Shi kuma waƙafi, shi ma in kana da wani irin ci gaba ko kuma ka ɗara wani a wani abu, za ka iya fidda dukiyarka na kuɗi ne ko na wani abu ne ka bayar shi a matsayin waƙafi domin al'umma su amfana da wannan abu. Shi waƙafi yana nufin cewa Ba kamar zakka ba ne wanda dolen ka sai ka cire ka bayar, kuma za a baka dokokin da zaka bi. Shi waƙafi ba shi da wa'annan dokokin, amma dai zaka iya kyautata ko da baka samu dukiyar da zaka iya fidda zakka a kanta ba. Shi kuma ihsani shine cewa akwai bayin Allah, ba lalle mutane ba, ba lalle dabbobi ba, kai ko da gini, ko da kan titi, ko da bishiya, kana mata ihsani, wato kana kyautata ta, kana taimakawa, don saboda environment, yanayinmu an mana shi don mu zo duniya mu ji daɗin rayuwa, mu kyautata, mu bi Allah yadda ya kamata. So za mu iya kyautata wa al'ummarmu, za mu iya kyautata wa yanayin garinmu, za mu iya kyautata wa dabbobin garinmu ta hanyar waƙafi ɗin da kuma zakka ɗin.
Za a iya wa duka.
Eh.
To yanzu kamar misali shi waƙafin da me da me ake, because na san in zakka ne an san ga yanda ake cire zakkan dabbobi, ga yanda ake cire na kayan gona, ga yanda ake cire na dukiya, ga yanda ake cire na gold, ga yanda ake cire na azurfa, duk an faffada. Ga in aka ce nisabin zakka kaza ne, ga abin da za a cire shekara, in an ya canza a ce zakka ya canza kaza. To shi ma waƙafin haka yake?
A shi waƙafi ai shi ba shi da iyaka, kuma bayi da kaɗan, bayi da yawa. Ɗan ƙanƙani zaki iya cirewa ki ce ki hatta kin ga a da a lokacin Annabi sallallahu Akwai matan Annabi wanda sun cire kayan kwalliyansu, Sun ce sun ajiye shi a matsayin waƙafi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gwalagwalansu.
Kayan kwalliyan amarci, ta yi kwalliyanta na amarci, ta wuce wannan wajen, ta cire kayan ta ajiye shi, ta ce to ita duk wata yarinya da bata da gata, da bata da mai taimaka mata, in aka tashi aurenta a zo a karɓi wannan kayan a saka mata ta yi kwalliya, ita ma kamar yar kowa ta fito a matsayin waƙafi. Kin ga wannan abin ta samu lada saboda me? Saboda ai tana da buƙatansa a cikin al'umma, ana buƙatansa a cikin al'umma. Wanda bata da wannan gatan za ta ji kamar ita bata kai ba, ko kuma za ta samu wani irin rayuwa dai. To saboda wannan haka sun cire. Kuma bayan haka za ka iya ɗaukan, akwai wanda suke ba da waƙafi na gida, akwai waƙafi na bishiya, akwai waƙafi na land.
Na fili.
Na fili. Zannin ki wannan zaki iya cirewa ki ce waƙafi ne, muna son duk sanda wata take buƙatan ɗumi a ɗauka a bata ta riƙa rufuwa da shi. Bargo, komi da kika sani dukiya ko kuma wani ba kuɗi kawai ba, dukiya da abin da kika mallaka zaki iya fitar da shi a matsayin waƙafi ki bayar da shi. Kuma a miki aiki da shi wanda har abada. Akwai waƙafin da aka yi shi tun lokacin Manzon Allah har yau ana amfani da shi.
Sallallahu alaihi Irin na su gonan ajuwa.
Irin na su gona. Akwai gonaki da sahabbai suka yi waƙafi da shi, ana cin amfaninsa. An ce akwai waƙafin da Sayyidina Umar ya yi, ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman, har yau ɗin ana amfaninsa. Akwai waƙafi da Rabi'a ta yi na abin sha tun daga Iraki har zuwa Madina, har yau ɗin ana amfani da shi. Na ruwa da ta tona, ana wahalar ruwa, matafiya suna wahalar ruwa, ta sa aka tona rijiya. Rijiyoyin nan aka ce har yanzu suna amfani ana.
Yanzu waƙafi, idan an yi waƙafi misali, yanzu misali tun kin yi bayani cewa ana yin waƙafi na gida, wasu za su iya yin na asibiti, wasu su yi na gida, a yi gidan marayu, wasu a yi na gona, wasu a yi na wayewa. To ana gadon, yanzu idan misali wanda ya waƙafin ya kwanta ya mutu, ana gadon shi kenan? Za a zo magada su zo su ce za su dawo kan shi?
Ai shi waƙafi daman abin da ka bayar ka cire shi ka ce waƙafi ne. To na farko kin ga kai kanka baka da iko a kansa. Ba za ka ce yau ɗin nan bari in ɗauki wannan gona da na ba da ita waƙafi, na bayar da ita jingina a bani kuɗi ba. Ta riga ta fita daga rabonka. Bayan ka rasu, 'yan uwanka ko 'ya'yanka ko matanka ba za su zo su ce a sa musu wannan a cikin gado ba. Kama da iko da wannan abin da ka bayar da shi waƙafi, sai dai in ka tsara waƙafin akan cewa yanzu kamar yanzu na gina makaranta, na ce makarantar nan ga ta na gina ta a matsayin waƙafi, duk abin da ta samar za a iya ba wa marayu karatu, a ba su abinci, a ba su uniform, a yi auren su, wanda ba su da ikon yin aure a aurar da su a cikin kuɗin makarantar, kuma ni ne zan riƙa controlling kuɗin. To wannan in kai an yadda maka, shari'a ta yadda maka ka riƙa sa ido, kuma kana da ta cewa a cikin dukiyar, amma fa ba za ka yi abin da ka ga dama da shi ba. Akwai kuma waƙafin da za ka bayar, ka bayar shi ne mutlak kawai, ka je ka samu wata ƙungiya ko ka samu wata hukuma, ka ce yanzu ga wa'annan estate ne na gina, na bar shi a matsayin waƙafi, ina so a min aiki akan marayu, ko ina so a min aiki akan tsofaffi, ko ina so a min aiki akan yara matasa da ba su da aikin yi, ko karatunsu, ko samar musu aiki. So shi waƙafi idan kika yi shi, dukiyar kin yi bai bai da ita, sai kun haɗu a lahira.
Kuma bayan sai dai kawai da ikon Allah kai ta samun rabon abin da
Ai kana lahira za ka riƙa jin alert.
Alert kam.
Eh, alert, duk abin da aka yi da shi.
Authentic alert kenan.
Yanzu kamar abin da ISWAF ta yi, muka karɓi waƙafi a hannun mutane, muka ce su kawo mana zakka, su kawo mana waƙafi, mu kuma za mu sarrafa wannan zakka ta yadda suke so.
Kafin mu zo wannan, yaushe ne kuka fa wannan izu, yaushe? Da ni kamar sai na sani kamar a Bauchi na san dai kamar akwai ƙungiyoyin zakka, na sani na waƙafi na sani, amma dai ban taɓa jin wannan ba. Yaushe ne aka kafa wannan ƙungiya haka?
To, Wannan ƙungiya an kafa ta yanzu ina ganin bata cika shekara ba.
Yaushe ne?
Watan Oktoba bana mantawa aka kafa wannan ƙungiya, kuma yanzu zan ce kusan watan ta kai 10 ko 9 da kafuwa.
Da kafawa.
Eh.
Su waye suka kafa ta?
So tunani ya zo mana bayan mun je, zan ce ƙungiyoyin mata. Su suka fara tunanin wannan, suka fara tunani. Kuke san yanzu a Bauchi muna da ƙungiyoyin mata da yawa. Mata musulmi suna da ƙungiya, kuma duka hadafin mu kusan iri ɗaya ne. Wannan ta kafa ƙungiyar ta don kula da za a ce marayu, za a ba su abinci, wa'yansu sabbin musulunta, wa'yansu mata da suke cikin tagayyara, za a koya musu sana'a, za a ba su duka Dai.
marayu, sabbin musulunta, da mazajensu suka rasu, haka dai.
To duka kowace ƙungiya za ki ga hadafin iri ɗaya ne. Muna so al'umma ta ci gaba, muna son meye. Amma sai ki ga kusan kowace kana da zuciyar yi, amma baka da abubuwan na'uran aikin yi din.
Haka ne.
To shekara da shekaru haka ake tafiya. Kullum zaki wani dan hidima da kike so, kina so ki ciyarwan azumi, kina so ki ɗinka wa marayu kayan makaranta ko ki biya musu kuɗin makaranta, sai ki ga kowanne kuka kafa ƙungiyar ba ku da wannan ƙarfin da za ku iya yin wannan abu.
Haka ne.
To wannan tunani sai ya zo mana da ya kashe, kuma na gaya miki dukan matan musulmi muka yi tunanin wannan. Bayan an yi wani conference na Women in Da'awa, sai aka yi wani fefa akan yadda za a yi amfani da zakka da waƙafi wajen farfaɗo da tattalin arzikin musulmi, musamman tallafawa mata da matasa da kuma sauran al'umma da suke da Nakasu.
nakasu.
To bayan an yi wannan sai muka yi tunani. Na zo dai na yi wannan tunani, na kira sauran matan ƙungiyoyin mata musulmi, na ce musu, me zai hana mu ma ba za mu kafa wannan gidauniya ba, mutane su kawo mana waƙafi, mu sarrafa waƙafin nan. In zakka ne mu ɗauka mu bayar da shi ta hanyar da ya kamata, in waƙafi ne mu sarrafa waƙafin nan, al'umma ta amfana da wannan abu nan ɗin. To sai muka fara wannan tunani a watan, tun wannan wata da na gaya miki, muka zo muka zauna muka ce, to me za mu fara? Shi fannin waƙafi akwai hanyoyi da yawa. Ita dukiya ta waƙafi in kika bayar da ita zaki iya bunƙasa ta.
Sosai.
Sai muka ce to mun ɗauki hanyar gona. Shine na farko. Mun yi tunanin abubuwa kusan guda uku.
Kamar da me da me kuka yi tunani?
Muka yi tunanin hanyar noma, muka yi tunanin hanyar jari, bunƙasa jari, wato kamar investment kenan. Sai muka yi tunanin kuma hanyar kasuwanci. Wa'annan abu uku shine muka ce shi za mu yi ya samar wa wannan gidauniya tamu kuɗaɗe, kuma kuɗaɗen da za mu yi aiki wa al'umma da shi. Sai muka ce to a ciki muka duba muka ga wanne ne mafi sauƙi da za mu ɗauka. Sai muka ce bari mu fara ɗaukan aikin noma. Daga baya sai abubuwan su shigo ciki.
Kin yi magana akan dama kuna so ku fara ne akan harkar noma. To harkar noma na san kuma ana buƙatan fili, ana buƙatan iri, ana buƙatan borehole, ana buƙatan iri da abubuwa da za a yi, kamar za a yi gonan noman rani da noman damina, yana buƙatan abubuwa. To kuma sai na ga kamar sabuwar ƙungiya ne. To yanzu me a ƙasa ya kuka yi kenan har kuka samu a ce akwai gonan ne har kun yi, ko har yanzu niyya kuke yi, ko kuma yaya?
To, kamar yadda na gaya miki dai, meye hadafin ISWAP shine mu fito mu taimakawa musamman mata da matasa. Kuma sai muka ɗauki hanyar noma, muka ce shine abu na farko da za mu sa a gaba, muna ganin shine na kusa-kusa wanda zai taimaka wa al'umma. Ba mu da fili.
Ikon Allah.
Ban mu da komai, tunanin kawai muke da shi. Sai muka zo muka zuba a ƙasa, muka ce to yanzu abin da za mu fara yi shine bari mu nemi a ba mu waƙafin land, wato fili, na noma.
Tunani kawai. fili
Sai muka sa muka ce to gashi muna neman fili na waƙafi, wanda wannan fili abin da muke so mu yi da shi, noman ma kin san kashi kashi ne.
Kashi kashi ne.
Sai muka ce mu muna so mu yi lambu ne na 'ya'yan itatuwa. Za mu sa mangwaro, za mu sa ayaba, za mu sa gwaba, za mu sa mu su fara 'ya'ya, 'ya'yansu mu ɗiba mu saida, kuma in mun siyar mu samu kuɗi, mu kuma mu yi aiki wa al'umma.
Haka ne.
Ana cikin tafiya kuma ba mu da ko taki ko mita ɗaya na ƙasa ba mu da shi. Nan take sai wata ta kira mu ta ba mu hekta 2.5, ta ce gashi a fara da shi.
Allahu akbar.
Hekta 2.5 nan muka kira masana Masana aikin noma, muka ce muna so su zo su duba mana ma filin tukunna, zai yi abin da muke so. Suka duba suka ce fili ya yi kyau. Muka ce to, muna so za a ba mu estimate, me za mu shuka a ciki da me da me, kuma nawa za a kashe.
Eh, saboda a duba quality kasan.
Aka duba aka ga za mu iya sa bishiyoyin da suka kai kusan 800 a wannan lokacin aka ce mana. A lokacin ita ta ba da hekta 2 ne, sai daga baya muka gane cewa ai ya fi hekta 2 abin da ta bayar.
Ikon Allah.
Ya kai hekta 2.5. To a taƙaice dai muka sami fili, kuma muka samu kuɗin kewaye fili.
Ikon Allah.
Muka samu wanda ya tona mana borehole. Muna buƙatar borehole guda biyu, amma dai mun samu wanda ya tona mana borehole guda ɗaya cikakke. Aka samu mutane suka kawo wakafinsu, sai muka ga kuɗin suna da yawa, muna buƙatar miliyoyi da yawa.
Haka ne, dole.
To kuma kowace bishiya tana buƙatar ruwa ta rayu, tana buƙatar taki ta rayu, tana buƙatar mai kula da ita.
Kulawa, Cire ciyawa da waye da waye.
Abin mun ɗauke shi da kamar mai sauƙi ne, sai muka ga ashe abin da gaske. To sai muka ce wa jama'a kowa ya kawo waƙafi ya sayi bishiya, amma bishiyan nan fa mun mata kuɗi. Muka ce kowace bishiya ɗaya za ta fito a matsayin 10,000. Za mu dasa ta, mu siyo ta, mu dasa ta, a sa mata taki, a nemo ruwanta da za a riƙa sa mata, kuma har ta fara girma ana kula da ita. Har ta fara ba mu.
Masha Allah.
To a haka muka yi wannan campaign ɗin, wato kamar fundraising kenan. Muka samu, kuma cikin ikon Allah mutane sai suna kiran mu suna ba mu fili. Yanzu dai akallanta muna da lambu guda ɗaya cikakke wanda mun yi shi.
Kafin mu je wani lambu cikakke tukunna, lokacin da kuka fara ana ce a kawo a kawo, yanzu gonan akwai itace, itatuwa da aka tura, me da me kuke da shi a itacen da kuka tura kuka shuka, kuma ya kai wani level ko bai kai ba? Ina nufin itatuwan da aka shuka, kamar da me da me kuka shuka yanzu a ciki, kuma an samu gudunmawar mutanen, nake nufi yadda kuka ce kun a zo a bibbiya 10,000.
Alhamdulillah, kamar yadda muka ce muna son mu shuka bishiyoyi guda 800. Daga baya muka zo muka gane filin, ita mai wanda ta ba da filin, filin ya fi ƙarfin yadda So daga baya dai aka zo aka ce abin da filin zai ɗauka kusan bishiyoyi ne dubu ɗaya da wajen ashirin da wani abu.
Ya fi yadda ake tunani. 1,020 da wani abu.
1,020 da wani abu zai ɗauka.
Ikon Allah.
So alhamdulillah, gaskiya a yanzu haka maganar da nake miki, mun samu bishiyoyi guda 909.
Allahu akbar, congratulations.
Wallahi mun kuma shuka su a cikin gona, suna nan. Yanzu wata 2 da suka wuce nan muka yi bikin buɗe gonar.
Ikon Allah.
Mun shuka su kuma suna nan. Mun shuka ayaba, mun shuka mangoro, mun shuka gwaba, mun shuka lemon tsami, mun shuka gwanda. Mun sa zogale.
Yanzu
Kuma duk wa'annan muna fata su tashi su fara ba da 'ya'ya. Mun sa ayaba guda 600. Gindin ayaba guda 600, mun sa mangoro, haka dai duka an sa su, su suka tashi suka ba mu bishiyoyi guda 900.
Ikon Allah.
Yanzu haka muna da filin bishiyoyi guda 118.
Yanzu gwamnatin Bauchi sun san da wannan fili naku na waƙafi? Sun san da shi?
To mun yi ta ƙoƙari dai, insha Allah mu san a sanar da gwamnati. Ban sani ba ko sun sani. To mun dai kai takardunmu, ba ma ai Bauchi kawai ba. Duka cikin Bauchi State. Ai na ce miki da muna maganan za mu fara lambu, mun yi ta samun gudumawan filaye. Mun samu a Misau, mun samu a Katagum, mun samu a Gamawa, mun samu a Das. So mutane suna da suka ji an fara zancen, kowa yana so a zo a yi a local government ɗinsa.
Sosai, aikin alkhairi ne.
Kowa yana so a yi.
Sosai.
So mun samu. To amma dai yanzu na Bauchi shi muka yi concentrating akai, shi muka samu gudumawan na Bauchi. Shi din ma kuma ba mu gama ba. Kamar yadda na ga mun kewaye shi, mun yi borehole, har mun yi store, ɗakin mai gadi. Kuma yanzu na je a cikin wata 'yan ƙungiyar mu ma tana cewa ta fara tallan lemon tsami, don saboda yanzu a maganar da nake mai a wata biyun nan da ya kashe aiki na Allah ne, har mun fara samun dan bishiya.
Lemon tsami Allahu akbar, Allahu Allahu akbar, Allahu akbar.
Lemon tsami ya fara fitowa. Tana talla, tana cewa wai azumin bana a zo izuwa a sai lemon tsami a yi juice a cikinsa. So alhamdulillah, gaskiya mun samu gudumawa daga gurin mutane, kuma muna ci gaba da karɓan gudumawa na bishiyoyi din. Har yanzu kamar yadda na gaya miki muna da sauran bishiyoyi 118.
Ba a daina, eh. To yanzu kamar sauran local government da kika ambatan nan, su kuma an ajiye ne, an karɓa an ajiye ne, ko kuma yaya?
Eh, su ma filayen suna nan. Akwai kamar filin da yake Gamawa. Shi wani bawan Allah ne, sarkin ma Gamawan ne. Ya ɗauki gaba ɗaya lambu ne hekta 5. A kewaye yake da kuma borehole ɗinsa a ciki, da borehole ɗinsa da kuma wiring na borehole, su wa'annan layin pipe pipes na ruwa.
Allahu akbar.
Haka ya tashi kwacakwam ya ɗauka ya ba wa ISWAP.
Ikon Allah.
Eh, yanzu ita ma tana nan, an sa mata bishiyoyi, sun sa bishiyoyi, an sa bishiyoyi a gurin sun kai 2,000. Zai ci kusan bishiyoyi 5,000 a gurin.
Eh, to yanzu wannan abin da kuka yi, me burin ki dama, me burin ku a kansa?
So burinmu shine cewa na farko ya zama na cewa kowace mace, kowace tukuna da ya kashe mun ɗauki agric ne, mu muna yi, su ma mata muna orienting ɗinsu su yi. Fanni biyu ne. Mu yanzu mun yi lambu ba, to wa'annan lambun, 'ya'yan da muka samu a cikin lambun nan za mu fara sai da su, mu samu kuɗaɗen shiga wanda za mu yi aikin kaiwa yara makaranta, za mu yi aikin ba wa mata jari, za mu yi aikin koya musu sana'a, za mu yi aikin duka dai wani taimako da za mu yi wa al'umma. To amma still su ma matan akwai shiri da muka musu na yin lambu a cikin gida. Yanzu a watanni da suka wuce, 2 da suka wuce, mun yi ta yin programs da mata yadda za a koya musu noman gida. Mun ba su iri na tumatir, mun ba su iri na barkono, mun gwada musu yadda za su yi da sauransu. So wannan abin yana tafiya ne duka a burinmu cewa duk mace ta zauna tafi ƙarfin abinci a cikin gidanta.
Insha Allah, kuma ta samu abin yi.
Ta samu abin yi wanda za ta tallafa, ko da mijinta yana da rai ko bai da rai, 'ya'yanta za su yi karatu, 'ya'yanta za su tafi makaranta. Ita kanta ba za ta zama cewa tana bi kwararo kwararo tana yin bara ba. Ana amfani da su ta hanyar da bai dace ba. To wannan shine babban burinmu, ya zama na cewa mata sun samu sukuni ta wajen tattalin arziki, ta wajen economy na gida.
Allah ya cika muku wannan buri ya Rabbul Izzati.
'Ya'yansu sun yi karatu, su kansu sun daina fita bara.
Allah ya cika muku wannan buri ya Rabbul Izzati.
Amin.
Yanzu kamar wani irin matsaloli ne ake kawo muku?
Ai da yawa.
Misali, kamar matsaloli wanne da wanne aka kawo muku?
Yanzu kamar yanzu misali, ba zai wuce sati 2 ko sati 3 ba. Wata mata ta zo da 'ya'yanta takwas, mijin ya mutu. Ɗaki ɗaya take da shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ɗakin ko fulo babu, gidan ya rushe, ba su da abin da za su ci. Kin gane? Akwai wanda za ta zo ta shiga musulunci ne, ta baro danginta da ta saba da su, ta shigo wani al'umma. Yanzu a yadda muke magana ɗin nan, ba kowa ba ne zai yadda muke ga mata ta musulunta a zo a karɓe ta a shigo da ita cikin gida.
Tabbas.
So irin waɗannan matsalolin su suka fi yara suna yawo a titi ba karatu. In kika fito kika ga samarin mu a titi ba su da aikin Sai shaye-shaye.
yi. Ke shaye-shaye. Sosai.
To irin waɗannan muke so mu yi addressing. Su ne kuma matsalolin da suka fi damun da aka fi yawan kawo mana su. Yarinya ne an kawo ta, iyayenta ta yi ciki, iyayenta sun kore ta saboda iyayenta ba za su iya kai ta makaranta ba, a'a aurenta ne ya mutu. Duk irin waɗannan dai problems da kika sani ana kawo mana su kullun ne, kullun ne, rai da rai. Za ki ga wannan ƙungiya ta bugo waya, ga wata kaza da kaza, tana so a taimaka mata, a'a da kuɗin abinci ne, kuɗin magani ne, gurin zama ne, kuɗin me. So babban burinmu shine cewa idan da an samu abubuwan da ake buƙata, kuma insha Allahu za a samu, za mu sami gida, za mu samu kayan sana'a wanda za mu koya wa matasa. Akwai programs da muke ta shiryawa na matasa wanda in Allah ya yarda a daidai capacity ɗin wannan ƙungiya ɗin za mu taimaka wa al'umma ta zauna akan ƙafarta, musamman da nake gaya miki mata da kuma matasa.
To yanzu a cikin wannan abu akwai wani gagarumin gudumawa da kuka samu daga wurin wani haka, wani gagarumin gudumawa a ce a yau an muku wani gudumawa? Don na ga kamar nan dai an samu maganan hekta 2, sauran kuma ana ta bayar, kowa da ya kawo, kowa da ya kawo, kowa da ya kawo, a haɗa. Akwai wani gagarumin gudumawa wanda kuka taɓa samu, kuka san eh yau kun samu wani tangible gudumawa, ko kuma an kawo wani wakafi, tangible wakafi an kawo haka wanda kuka san eh yau kan eh misali?
To mun dai gode wa jama'a. Alhamdulillah, ba za ka ce babu tun daga har mun kafa lambu.
Sosai.
Amma mafi yawan gudunmawar da muka samu daga gurin matan ne. Mafi yawansa mata ne. Wani akwai mata da za ta tashi ta bamu, a ce gudumawa, kamar a ce miki ta bamu kusan rabin borehole. Kin gane?
Yanzu kamar misali akwai wani bawan Allah da na san yana taimakawa, ya rasu. Ya rasu, na san yana taimakawa lokacin da aka yi, lokacin bashi da rai ko? Ba ku san shi ba lokacin. Wani bawan Allah haka yana da gwamnati, ya rasu haka.
Akwai a gwamnatance, a kuma fili akwai waɗanda suka ba da gudumawansu, cikakken gudumawa. Kamar yanzu na gaya miki farkon abin da muka samu, don muna zaune meeting ɗinmu na farko da bana mantawa. Mace ne ta turo mana kuɗi. Kawai sai gashi ta turo mana kusan 300,000.
Bayan ita wannan mata da ta bamu fili din, a nan fa muna take. Ita ta turo 300,000 ta.
Allahu Akbar. Allahu akbar.
To muna tafi, muna tafi, muka shiga muka raba takardu, muka nema. Akwai mutum biyu ko uku wanda su sun bamu gagarumar gudumawa.
Allah ya saka mu.
Kamar yanzu akwai former commissioner, Allah ya ji kansa da rai da lafiya, Allah ya ji kansa ya masa rahama.
Amin, amin.
Ya yi burin a ce ya tashi, ya ce mana shi kansa ya zama ɗan ISWAP.
Allahu akbar.
Shi ya bamu bayan land na farko da wannan mata ta bamu hekta 2. Shi kansa ya ɗauko filinsa nasa na kansa hekta 8.7, ya ce gashi shi ma wakafinsa, ko da bayan ya rai ya baya da rai ya san wannan abu za mu yi amfani da shi. Ya sha mamaki, ya ce mata ne suka fito da wannan abu. Shi ya sa a nan take ya ɗauke mu, ya kawo mu, ya ɗauko takardan ya bamu. Ya ce kuma zai ba da gudumawansa miliyan 7 da za mu kewaye lokacin Katagum muke da shi.
Allahu akbar.
Da Katagum da Bauchi.
Shugaban ISWAP, Malama Halima, zan tsaye da ke a nan saboda lokaci, amma za mu ci gaba insha Allah rabbi, saboda mutane su fahimci me ake nufi da wannan ƙungiya, kuma su ma na ga za su iya taimakawa, ba wai taimakawa za su yi su taimakawa kansu, domin duk abin da aka kira shi ihsan, aka kira shi zakka, aka kuma kira shi waƙaf, kana yi wa kanka ne, ba wani kake wa ba. Inda Allah yake cewa man zallazi yuqridu Allahu qardan hasanan fayudaifahu lahu adafan kasiran. Wa zai ba wa Allah rance rance mai kyau ranar gobe kiyama ya ninka masa ninkin ba ninke. Da fatan kuna tare da mu, mu gudu tare mu tsira tare. Masu kallo da sauraro, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ubangiji ya bar zumunci da irin gudunmawar da kuke bamu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu gudun tare mu tsira tare. Da wannan nake cewa fasbanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.